To an kararwa ce cewa ka duba ƙaunar da yake maka, soyayyar da yake maka, hakan kuma ya zama ƙarfin gwiwa gare ka wajen yi mishi da'a. Ba wani wadda yake da wata falala da ni'ima akan bayi kamar Allah subhanahu wa ta'ala. Wa ma bikum min ni'matin fa min Allah. Allah ya ce duk abin da ke tattare da ku na ni'ima, Allah ya ce daga wajen Allah ne. Wannan yasa ya ba da tsari biyu: akwai samu, akwai rashi, akwai lafiya, akwai rashin lafiya. Ba safai bayi da yawa sukan gane ni'imar lafiya ba sai in ba su da lafiya. Wani yakan gane ni'imar samu ne lokacin da ya rasa. Wani lokaci bawa yakan gane dama da Allah ke bayarwa, alfarag, lokacin da ya rasa wannan dama. To duka Allah ya samar da waɗannan nau'uka guda biyu domin ya zama ankararwa ga bayi. Wadda ya ribaci rayuwa duniya da lahira shine wadda ya ankara kuma ya yi amfani da damar da Allah subhanahu wa ta'ala ya bashi. Amma duk waɗannan abubuwa da muke yi da su zo su wuce, duk da su zo su wuce. Duk waɗannan abubuwa da muke yi da su zo su wuce. Ribarka shine damar da Allah ya baka, damar da Allah ya baka ka yi amfani da ita. Idan lokacin ya zo ya shuɗe, sai ya zama ba za ka yi ɗan da na sani ba. To amma wadda ya yi wasa da damar, ya ga kamar dama ce da za ta yi ta ɗorewa tutur, to sai ya yi nadama lokacin da ya rasa wannan dama. To Ubangiji ya tunasar da mu bisa ni'ima ƙasa da Allah ya shimfiɗa mana, wadda dukkan rayuwarmu, walwalarmu, da mu da iyalanmu da dabbobinmu, harkar kasuwanmu, harkar ofis, sana'o'inmu, nomanmu, kiwonmu, duka a bayan ƙasa muke yi. Allah ce kuma kyauta na shimfiɗa muku wannan ƙasa. Ko matsuguni ne wani ya baka na shekara 1 ko 2, ya ce ka zauna, bayan wannan lokacin ka tashi, ai ya kyautata maka. Allah ya yi magana akan yadda ya kafa duwatsu a bayan ƙasa domin su tsare ƙasar daga jijjiga da tangaɗi. Ya sanya mu bayi jinsi biyu, maza da mata. Akwai abin da ba zai yiwu ba, dole sai ta janibin matan ne. Akwai abin da ba zai yiwu ba, dole sai ta janibin maza ne. Inda 'ya'yan da Allah ya azurta ka da su wa kai za a bar ma aikin renonsu da goyonsu da kula da su, wahalar ba 'yan karama ba ce. Amma uwa sai ta ɗauki ɗanta ta goya daga nan sai ta tafi har bakin kura, tana tafiyanta hankalinta a kwance. Duk waɗannan abubuwa da rayuwa ke zuwa da shi, Ubangiji ya samar da haka ne domin kowane ɓangare a samu wadda zai riƙe. Allah ya sanya bacci ya zama hutu ga bayi. Mun yi bayani ni'ima da yake cikin bacci da Allah ya azurta bayi da shi. Wa min ayatihi manamukum bil laili wan nahar. Yana daga cikin ayoyin Allah bacci da bayi ke yi safiya da wuni. Allah ya ce na sanya baccin ya zama hutu gare ku. Duk yadda mutum zai galabaita, idan ya samu waje ya kwanta ya huta, sai wannan baccin sai ya zuƙe duk gajiyar da ke jikinsa. In zai ci gaba da wannan aikin, yau ya yi ya kwanta ya huta, gajiyar za ta tafi. Gobe ya yi ya kwanta ya huta, gajiyar za ta tafi har ƙarshen rayuwarsa. Allah ya ce na sanya wuni, waje annan nahara ma'asha, na sanya muku wuni ya zama lokacin neman abinci. Mun yi bayani, ba daidai ba ne wani mai addini, malami ko ɗalibin ilimi, a ce shi ba zai tafi neman na kansa ba. Allah ya ce daga cikin hikimar samar da wuni shine neman rayuwa. Ɗaya daga cikin abin da musulunci ke faɗa da shi matuƙa shine zaman banza, mutum ya zamci ma zaune. Annabi ya ce ka ɗauki igiya ka hau dutse ka yiwo ice a bayanka, ka sauko ka zo ka kasa icen ka sayar. Annabi ya ce ya fi maka mutunci da kima akan ka je ƙofar wani ka gaya mishi damuwansa Damuwanka ya baka ko bai baka ba, ko ya baka, Annabi ya ce ka sai da ice ya fi ya baka. Duk abin da za ka ci a duniya, duk abin da za ka ci a duniya, ko abincin ubanka ne, Annabi ya ce ka ci naka ya fi alkhairi. Ma akala ahadun ta'aman qattu khairan min an ya'kula min amali yadihi, fa inna nabiyallahi Dawud kana ya'kulu min amali yadihi. Annabi ya ce ba wani abu da bawa zai ɗauka ya kai bakinsa ya ci mafi alkhairi kamar ya kai abin da shi ya nema da kansa. Kowa ya nemo abun, Annabi ya ce wadda ka nema da kanka shi ya fi alkhairi. Ya ce Annabi Dawud alaihi salatu wasalam daga aikin hannunsa yake ci. To dukan wa'annan ni'imomi da Allah subhanahu wa ta'ala ya ni'imtar da mu su, abin da yake buƙata gare mu mu yi godiya, sannan mu tashi mu zage wajen kaɗaita shi da bauta, daidaituwa akan al'amarin addini da kuma riko da addini, kyautata rayuwa bisa tarbiyya ingantacciya. Wannan zai sa bayi su haɗu da Allah a cikin farin ciki. Allah ya sa mu dace. To yau za mu tashi a farkon aya ta 17. Allah ya mana jagora. To sai Allah ya ce:
بسم الله الرحمن الرحيم. إن يوم الفصل كان ميقاتا يوم ينفخ في الصور فتأتون أفواجا وفتحت السماء فكانت أبوابا وصيرت الجبال فكانت سرابا. إن جهنم كانت مرصادا للطاغين مآبا لابثين فيها أحقابا لا يذوقون فيها بردا ولا شرابا إلا حميما وغساقا جزاء وفاقا. إنهم كانوا لا يرجون حسابا وكذبوا بآياتنا كذابا وكل شيء أحصيناه كتابا فذوقوا فلن.